Zogalen banza, zogalen wofi. Me za ka karu da shi a jikin wakan zogale? Me za ka karu da shi? Me zai amfane ka akan wakan zogale?
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. A karon farko manyan malamai sun fara tsokaci a kan waƙar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ta Fatima Mai Zogale, kamar yadda a yanzu haka wasu daga cikin malamai sun fito sun soki mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a kan waƙar da ya wa Fatima Mai Zogale. Sai dai kuma wasu da yawa suna yaba mai ganin yadda ya taimaki Fatima Mai Zogalen, lokaci ɗaya ta samu ɗaukaka da kuma kuɗaɗe ba kamar baya ba, ba ma jarin kanta ba ne ba, a wajen uwar gidanta take zaune, amma sanadiyar waƙar da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya mata, a yanzu haka ta samu tallafi daga hannun 'yan siyasa. Hakan ne sa a yanzu haka wasu daga cikin malamai suke Allah wadai da waƙar da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya ta Fatima Mai Zogale. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu saka muku cikakken rahoton domin ku ji yadda lamarin ya kasance. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu manyan malamai sun fara tsokaci a kan waƙar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wacce yi wa wata Fatima Mai Zogale. Kamar yadda a yanzu haka waƙar za mu iya cewa ita ce ta farko wacce ake ji a wannan satin. A kaf waƙoƙin Hausa ita ce ta fi trending, ma'ana aka fi ji. Sai dai kuma a yanzu haka wannan waƙar manyan malamai sun fito sun fara tsokaci a kan waƙar, kamar yadda suna nuna cewa waƙar ba ta dace ba. Sai dai kuma wasu daga cikin mutane sun bayyana cewa Rarara arziki ma ya soyewa Fatima Mai Zogale, domin a yanzu haka za mu iya cewa ya zamto sanadiyar arzikinta, domin kuwa ta samu maƙudan kuɗaɗe a sanadiyar wannan waƙar, domin kuwa ta samu jari a hannun 'yan siyasa da kuma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin, kuma ba don komai ba sai don wannan waƙar da ya yi wa ita kanta Fatima. A yanzu haka malaman sun fara tsokaci a kan waƙar, kamar yadda a yanzu haka ga wannan cikakken bidiyon domin ka saurara ka ji irin tsokacin da wasu malamai suka fara a dangane da waƙar.
Zogalen banza, zogalen wofi. Me za ka karu da shi a jikin wakan zogale? Me za ka karu da shi? Me zai amfane ka akan wakan zogale? Yanzu muna sayan mai a gidan mai ₦1,000, wani gidajen mai ɗin 1,200. Ana maganan shinkafa ta sauka, suna ƙoƙarin su mai da ita yadda take. Wai in banda lalacewa irin na mutanenmu, wai datan da ka saya ka saka a wayanka wani tattaunawa ne akan wai zogalen da aka masa waƙa, saboda baka san ciwon kanka ba. To yanzu yadda mutane suke ba da daraja da kima ma waƙa, ba su cika ma ba da kima wa rayuwarsu haka ba. Abun bakin ciki shine ga wani waƙa da ke ta trending yanzu a social media, shine wakan da wani mawaki yayi mai suna Rarara, wai yayi wakan ma wata mai zogale. Daidai lokacin da al'umma, ka duba ka ga wakan nan yadda ya yaɗu Kano, Bauchi, Kaduna, kowa idan ka duba wannan waƙa sai ka duba ka ga lokacin da ya yi da maganganun da aka fara a kanta, kana iya dubawa in ka dubi viewers sai ka samu mutum 300,000, 400,000 sun kalli wai information ɗin da ke kai. Gidan rediyo na duniya har kusan gidajen rediyo biyu ko uku sun yi hira da ita akan wai zogale. Allah wadaran naka ya lalace malam. Yanzu muna sayan mai a gidan mai ₦1,000, wani gidajen mai ɗin 1,200. Ana maganan shinkafa ta sauka, suna ƙoƙarin su mai da ita yadda take. Wai in banda lalacewa irin na mutanenmu.
Wai datan da ka saya ka saka a wayanka wani tattaunawa ne akan wai zogalen da aka masa waƙa.
Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa mutane da yawa sun san cewa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara inda zai wa mutum waƙa, yana yi wa mutum waƙa ne ya biya shi maƙudan kuɗaɗe, kamar yadda a yanzu haka wannan waƙar da Fatima Mai Zogale, mutane da yawa suna tunanin cewa Rarara wannan waƙar da yawa Fatima Mai Zogale bai samu ko sisi ba, haka zalika kuma ya yi mata ne don Allah, bai taɓa tunanin ma waƙar za ta yi trending kamar haka ba, sai gashi kuma waƙar ta yi trending. Sai dai kuma mai sauraro, ka san cewa duk wanda zai yi magana yana bayyana cewa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yana da son taimakon na ƙasa da shi, domin kuwa a yanzu haka mutanen da suke ƙasa da shi sun fi ƙarfin a wulaƙanta su, domin kuwa mutane ne za a ce sama da ɗaruruwa waɗanda suke cin abinci a ƙarƙashin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin. Wasu da yawa a yanzu haka sun bayyana ra'ayinsu a dangane da wasu tsokace-tsokace da mutane suke fitowa su yi akan waƙar Fatima Mai Zogalen. Inda a yanzu haka mai sauraro na san cewa ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe a dangane da lamarin waƙar Fatima Mai Zogalen. To mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka dai a ƙasan wannan bidiyon a dangane da wannan rahoton da ka saurara tun daga farko har ƙarshe a dangane da lamarin wannan waƙar ta Fatima Mai Zogale, domin kuwa ta jawo wa Rarara cece-kuce a gurin mutane. Wasu da yawa ma sun bayyana cewa Rarara contract ɗin waƙar ya karɓo a hannun shugaban ƙasa. Sai dai kuma a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa wannan waƙar ta zamto sanadiyar ɗaukakar Fatima Mai Zogale, haka zalika kuma ta zamto sanadiyar ƙaruwar masoyan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, domin kuwa wasu a sanadiyar waƙar a yanzu haka suka ji Rararan ya fara burge su, domin kuwa ya tallafa wa Fatiman ya ɗaukaka ta a duniya, duniya ta santa. A yanzu haka muna fatan Allah ya sa wannan abin da aka yi zamto alkhairi, kuma Allah ya kau da fitina a dangane da lamarin Fatima Mai Zogalen. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.